Wafatin manzona na tausayawa Azzahra.
Bayan wafatin manzona na tausayawa Azzahra.
Sunanka sarki mai kudurar da ke juya kowa, Mai raya mai rai da matacce, mai ta dagawa.
Azzahra. Azzahra.
Ka ji tausayi na ya Allah ranar kushewa.
Azzahra.
Yau zan batun mazlumiyar Zahara da wane ya cutawa. Bayan ma'aiki baya nan abun ambatawa, Zahara tsoka ce ta jikinsa ba mai musawa. Aka manta wannan aka doke ta don musgunawa, aka doka kyaure a cikinta aka ƙwace gonar Azzahra. Wannan da Allah na yarda da yardar ta nema, Kuma na fushi da fushin Zahara in ta yi azima.
Zahra. Zahra.
Komai take so Allah ma na so karima.
Zahra.
Duk wanda ya yi duka ya fasa bayan ta ya daki manzoma.
Bayan wafatin manzona na tausayawa Zahra.
In Mustapha na so ya ji kamshin jannabinta, zai je wajen Azzahara ne zai rungume ta, har ma ya sumbace ta ya ce ummin ubanta. Yana san batula babu kamar ta abunsa, je ka kashe lanta. Abinda annabi ke ƙauna ko kai baka so nai, In mumini kake tilas ne ka bi ra'ayi nai.
Zahra. Zahra.
Ma kana lil mu'min wal mu'mina bincika kai.
Zahra.
Idza qada Allah wa rasula amran, kawai kai dole ka bi. Kai ko a nan kai ka san kowane mumini ma ba zai ƙi dukka abin da Rasul ya so shi ya so ma. Duk wanda ke ƙin Fadima to ba mumini ma. Balle ka duki diyar manzo na kira ka mumin ka tabi ma. Wani ma abin mamakin Daribu Fatima ma, Shine ake radiyallahu kai kaji gulma.
Zahra. Zahra.
Ya doki ‘yar manzo sosan ɗaukai karama.
Zahra.
La'anatullahi ala darib, masu san shi tsine masu suma.
Bayan wafatin manzona na tausayawa Zahra.
Bayan ma'aiki Az-Zahra ta sha azaba, sun ƙwace gadon Az-Zahra ba a bar ta nan ba. Aka karya gargarin Zahra ba a kuskure ba. Je bincika kaga kowaye, ba zan faɗa ba, ba ka ji ba. Kuma duk sahabban annabi ne suka kassara ta, suka saba tula cikin yanayin tausayi gwanata. Gadon ta aka ba matar annabi an kabarta. Kai wanga zalunci da yawa yake na yi kuka Azzahra.
Bayan wafatin manzona na tausayawa Zahra.
Nan zan takaita babu yawa al'al majazi. Na tudun iyan burku Allah domin Nazifi. Ka ji kan Abisa dashi da Fatima ‘yar sharifi.
Tammat bihamdillah, na gode yan uwa mabiya Zahara.